Assalamu alaikum warahmatullah, yan da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, labaruka namu na AES, musamman ma labari daga ƙasar Mali. Bisa sababin da aka yi zo yanzu General Assimi Goita ya hidda Prime Minister nashi Dr. Choguel Maiga, kuma yanzu ya kawo sabon Prime Minister wanda da shine minista da cikin gida, General Abdoulaye Maiga. Da farko dai, menene hakikanin abin da ya faru nan cikin tarzoma ta siyasa wanda ta taso a cikin Mali? Farkonta ya fara ne lokacin da Prime Minister na Mali, tsohon Prime Minister yanzu, Dr. Choguel Kokalla Maiga, ya hito cikin wani babban taro ya yi magana, ya ce akwai wani lokacin da su sojawan Mali, su Assimi Goita, suna ɗaukan wasu ƙararrai ba su gaya mishi. Akwai wasu abubuwa da ake wanda kamar shi ba a sanar da shi a matsayin shi na Prime Minister, kuma ya ɗan samu da ya ɗan tuhimi tahiyan da wa'annan sojawa suke yi. Bayan shi maganganu suka yi ta hitawa, wasu su ce dole ya kawo démission kin shi kenan, dole ya ajiye takarda ya bar aikin shi, wasu su zo su ce ya ci amanan tahiya, wasu su ce ya zo ya yi wane ne. General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, da bai ce komai ba a lokacin. Duka bayan wannan kucece kucece, bayan maganganu da yawa da suka yi, sai muka samu labari na cewa ai yanzu General Assimi Goita ya dakatar da aikin Dr. Choguel Maiga, kuma ya ma rushe hukuman shi kenan. Prime Minister an rushe shi, an rushe hukumar shi da dukkan ministorin shi. Abin da yake sawa kenan dole kuma bayan haka mu ji wane ne zai zamanto sabon Prime Minister na Mali, kuma wane ne ministorin da za a zo a sa a sabon wannan tafiya da za su yi. Sai muka samu labarin da ya hito na cewa an yi ma General Abdullahi Maiga. Abdullahi Maiga, idan kuna tune, shahararre ne a cikin wannan tafiya ta harkar AES, kuma cikin tafiyan Mali. Shine ministan tsaron gida na Mali, shine kuma wanda porte-parole, mai magana da bakin hukuma ta Mali tun lokacin da zuwa Assimi Goita. To, wannan mutum ne da an san shi, matashi, shekaran shi kusan ina ga 43 kawai, kuma gendarme ne cikin Mali. Ya san harkokin Mali ciki da waje, yana tare da mutanen wanda makusanta ne a General Assimi Goita. Yanzu hukuma ko kuma transition kin tafiya na Mali ya zamanto abu ne a hannun sojawa duka. Idan an ce a hannun sojawa kenan, ana nufin shugaban ƙasa soji ne, prime minister shi, mataimakin shi soji ne. Shine yanzu maganan da ake. To, mu dai anan tafiyar Mali, tafiyar AES, muna fatan wannan abun alheri ne ga Mali, kuma alheri ne ga Niger, ga AES duka namu tafiya. Tunda kahin zuwa nan kullum ina maimaita cewa hotonmu daga sai da yawo ECOWAS sai an samu an kawo tarzoma ko ta siyasa ko ta ta'addanci ko ta wani abu. Addu'an da muke anan shine insha Allah ya zamanto tafiya nan za a yi ta tafiya cikin lafiya. Muna fatan shi sabon prime minister na Mali nan zai samu ya haɗa kawunan mutane na kirki wanda za su kama a yi tahiya wannan na AES, kuma zai zamanto cewa insha Allahu gaba ta yi kyau bisa baya. Kuma shi Choguel Maiga mutum ne wanda ya bada bakin ƙoƙarin shi gaskiya, dole mu jinjina mushi cikin tafiyan Mali, cikin tafiyan AES, dole mu gode mushi duk ma menene sababin da yasa ya zo ya haka. Da fatan mu AES da 'yan Nijar musamman ba za mu manta wannan abun da Dr. Choguel Maiga ya zo lokacin da ana neman a kawo mana yaƙi. Yana cikin mutane wanda suka taso suka yi tsaye suka ce duk wanda ya taɓa Nijar kamar ya taɓa Mali ne, kuma su ma za su shiga su yi yaƙi. Allah ya sa mu dace a wannan tahiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da karewa, dan Allah ya sa tahiyan nan tamu ta yi kyau bi iznillah, mu samu incin kanmu, mu samu a gyara ƙasashen mu gaba ɗaya. Sai mu haɗu da ku kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.